Africa TV 3 haske
القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin yanzu, muna tare da babban malaminmu Malam Bashir Lawal Bankure a cikin shirin Mu Tattauna, wanda muke tattauna aikin haji, wanda nan da ɗan lokaci kaɗan insha Allah mutane za su je saboda sauke wannan farali. Malam Bashir, barka da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci.
Barka da man sani.
Insha Allah ɗan sha da ka sha.
Na'am.
To Malam Bashir, Kafin mu je hutun rabin lokaci nake tambayar ka, saboda haji akwai dukiya, akwai ƙarfin jiki.
Na zo garin shayi, na'am. Na'am.
Saboda irin turareniya da matsi mutane da sauransu.
Kana maganar haka wasu za ka ga shekarunsu ya ja, amma kuma gashi sun tafi aikin hajji.
Shekarunsu ya ja, amma kuma an je aikin haji.
To wato a nan wajen in baka manta ba a bayan da muka yi a baya kaɗan cewa da cikin samun iko akwai ƙarfin jiki.
Na'am.
Idan tsufan ya kai ga mutum ba zai iya yin komai ba, to abinda malamai suke cewa shine sai ya wakilta wani sai ya je yi masa aikin hajji, musamman ma ɗansa.
Na'am.
Idan dai har wanda zai je yi masa aikin hajjin shi ya yi nasa, domin sharaɗin wani iwa wani aikin hajji sai shi wanda zai wa wani ya yi nasa tukuna.
Na'am.
Wannan ya samu a hadithi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta zo take tambayarsa a lokacin da ya fita hajjin bankwana, da take cewa inna faridatallahi fil hajji adaraka ala ibadihi fil hajji adarakat abi shaykhan khabiran
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
la yastaqiru ala rahila afa hujju anhu qala na'am hujji anhu. Take cewa ya Rasulullah, farillar da Allah ya wajabtawa bayinsa ta haji ta riski mahaifina tsoho ne tukuf, ba zai iya ma zama akan taguwa ba, la yathbutu ala rahila. Yanzu misali a ce ko jirgi ne ba za a iya ɗora shi ya je ya zaunar da shi a jirgi ya iya zama ba, bare kuma su a wancan lokacin suke tafiya kan raƙumi ko doki.
Bai iya taka ya hau ba.
Saboda haka ta ce ya girma sosai ba zai iya zama akan abin hawa ba. Ta ce na iya zuwa masa haji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai kuwa kina iya zuwa ki masa haji.
Na'am.
A wata ruwaya ya ƙara da cewa bari in tambaye ki, da a ce ba mahaifin nan naki ana bin sa bashi, za ki biya masa? Ta ce zan biya masa. Ya ce to bashin Allah shi ya kamata a biya.
Na'am.
Yawwa, to saboda haka kenan ya danganta. Idan tsufan mutum ya kai idda ba zai iya kataɓus ba, kuma kowa ma wanda suke tare da shi sun san ba zai iya yi ba, ko da a mota za a ɗora shi ko a jiya a ɗora shi ba zai iya wani abu ba. To wannan gaskiya dole sai dai a sa wani ya masa idan yana da dukiya, yana da ikon da zai je na kuɗi. Idan kuwa a'a ya tsufan amma duk da haka yana ɗan ƙwari-ƙwarin jikin da zai iya zuwa aikin haji, musamman ya tafi da rakiyar mataimaki, kamar a ce in mace ce ko namiji yana da ɗa ko tana da ɗa mai ƙarfi wanda zai tallafa mata wajen yin dukkan ayyuka na aikin hajjin, wannan babu laifi insha Allah ta tafi aikin hajji.
Na'am. Ɗansa, na'am. Malam, nan ka tuna min da wata tambaya da wata baiwa Allah ta yi daga Saudiya, da ta ce tana son ta yi ma mahaifinta hajji.
Na'am. Aikin hajji, na'am.
Sai wata ta ce mata ai wannan ba zai yi ba.
Na'am.
Ke mace ce, da haka shi ko namiji ne, namiji ya kamata ya yi ma namiji, mace ta yi wa mace.
To yawa namiji, mace ta yawa mace. Masha Allah. To
Wani irin ƙarin bayani za ka yi saboda wani lokaci mutane sukan yi irin waɗannan abubuwa ba tare da sun san aiwa.
sun fatawa gun malamai misali. To a gaskiya wannan kuskure ne. A maganar niyaba a aikin haji bai da alaka da namiji iwa namiji, mace ta mace. Wancan hadisin da muka karanta, Ai kaga mace ce ta zo ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma akan abin da ya shafi mahaifinta. Inna faridatallahi ala ibadi fil Hajj adarakat abi shaykhan kabiran la yastaqiru ala rahila afa hujji an ala hujji an.
Na'am.
Take cewa ya Rasulullahi, farillar da Allah ya wajabtawa bayinsa ta hajji ta riski mahaifina tsoho tukub. Kaga mahaifi ta ce, kaga namiji ne.
Na'am. Ƙwarai namiji ne.
Yawa, ba zai ta faɗi ƙara faɗin dalilin ta ba zai iya zama ma akan abun hawa ba. Na iya masa aikin haji? Ce yake masa aikin haji. Saboda haka dai a taƙaice sharaɗi guda ɗaya ne kamar da na faɗe shi a baya kaɗan, wanda zai wa wani aikin haji to sharaɗinsa shine shi ya fara yin nasa aikin hajjin tukunna.
Ya zamanta ya mana cikin shi.
Saboda hadisin Shuburma, wani ban Allah ya zo yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, labbaika an Shuburma, ya Rasulullahi, na zo na yi harama zan yi wa Shuburma aikin haji.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wato ma'ana zumunci irin na mutanen da.
Allahu akbar.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man Shuburma, a wane ne Shuburma kuma? Kala sai ce akhulli, ai wani dan uwana ne. Sai ce a hajjajta an nafsik, shin kai a karan kanka kayi wa kanka aikin haji? Kala la. Sai ce a ban yi ba. Sai ce hujji an nafsika summa hujji an Shuburma, ka fara zuwa kai wa kanka aikin hajjin tukunna, sannan kuma ka je kai wa Shuburma. Da haka wannan kawai shine sharadi guda ɗaya, kamar da wannan hadisi ya nuna ga wanda zai wa wani aikin haji ya kasance shi ya sauke nasa faralin tukunna, to daga nan kuma ya halatta ya je iwa wani.
To malam,
Amma ya halatta mace ta wa namiji, namiji wa mace.
na'am. Kafin mu gangara mu shiga cikin sharuɗan da ya kamata a ce sun an samu wannan sharuɗa kafin hajji ya wajaba akan mutum.
Na'am.
A cikin wannan maudu'in nakan so wata ita ma da take tambaya akan ita ma tana son ta yi ma mahaifinta a hajji ne, amma take cewa yaya niyyar za ta kasance.
Na'am. Na'am. Yawwa.
Sannan kuma shin idan tana masa hajji hadiya tana a kanta?
Na'am. To da farko dai wancan lafazin hadisin da yake cewa labbaika an Shuburma, ai kamar ya ba da amsar tambayar ta farko kenan.
Na'am.
Za ta ce labbaika Allahumma hajjatan ko umratan misali an fulan.
Na'am.
Ya Allah, na amsa maka gani na zo zan yi aikin hajji wa wane. Shine an fulan, sai ta faɗi sunan mahaifin nata kuma mahaifiyar ta. Amma wannan shine yadda za ta yi niyya din. Sannan malamai sun tattauna akan batun ma wannan lafazin, dan akwai malaman da suke ganin ma ba sai an yi lafazi ba shi kansa aikin hajjin. Saboda haka tunda ta taho daga gida, ai ta taho da niyyar za ta yi wa mahaifinta ko mahaifiyarta aikin haji.
Su sun tafi akan cewa niyya mahallu halqal.
Idan ta zo miƙati, yawwa, idan ta zo miƙati ta ƙudurta a zuciya, ni wannan aikin hajji da zo yi na zo ne zan yi shiga mahaifina ko mahaifiyata, wannan ya isa.
Eh.
Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To amma dai amma hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan lafazi din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ake ganin niyyar hajji ita kaɗai ce ake mata lafazi.
Na'am.
Ka ce labbaik Allahumma hajjatan ko labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj ko labbaik Allahumma umratan wa hajjan.
Umratan. Na'am.
Yawa.
To wannan magana ita ce mafi inganci?
Eh, gaskiya ta fi, dan mafi yawancin malamai sun tafi tafiya akan ta cewa yayi lafazi din.
Na'am.
To sai ta ce labbaik Allahumma hajjan an fulan, sai ta faɗi sunan mahaifin nata ko mahaifiyar nata wanda za ta yi wa aikin haji.
Na'am.
A wannan kenan.
Na'am.
Shi kwanta bai ta me take cewa?
Hadaya.
Yau hadaya. To hadaya ya danganta ne ga irin aikin hajjin da ta yi niyya. Amma hajji tamattu'i wanda yi shi hadaya wajibi ce a kansa. Don Allah ta'ala ke cewa faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wanda ya tamattu'i da umra zuwa haji to wajibi ne ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Mafi karanci akuya ko taure ko tinkiya ko rago, mafi karanci kenan. To da haka ya dogara ga irin hajjin da ta niyya. Idan tamattu'i ta yi wa wannan wanda za ta yi wa ɗin, to dole dama hajji tamattu'i akwai hadaya, da haka wajibi ne a yi hadaya.
Za ta yi hadaya.
Haka idan kirani ne shi ma akwai hadaya ta wajibi, da haka wajibi ne ta yi hadaya. Idan kuwa ifradi ne to wannan shi ba hadaya ta wajibi, da haka sai dai ta yi taɗawu'i.
Na'am.
Wallahu alam.
To hadayan nan ma nan da zuwa gaba ya kamata a ce an ƙara shi saboda wasu za su hadaya hadaya ba san me ake nufi da ita ba.
Za mu bayani insha Allah akan ta ba. Gaskiya ne. Na'am.
To malam, hajji wajibi ne a kaina, shin akwai wani sharuɗa da ya kamata a ce an samu kafin hajji ya zamanto wajibi a kaina?
Na'am. Kwarai da gaske.
Amma malamai sun kalli nasoshi na Alƙur'ani mai girma da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun bayyana ko sun ciro wasu sharuɗa da sai sun cika a kan mutum sannan aikin hajji yake wajibi a kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A duk da cewa mun yi magana ɗaya daga cikin sharuɗan shine istida'a ɗin, mun yi dogon bayani a kansa.
Eh, na'am.
To amma ba shine kaɗai sharuɗin ba. Na farko akwai al-islam, musulunci.
Na'am.
Duk da wannan sharuɗa za mu bayani, wasu sharuɗan wajibci ne, wasu kuma sharuɗan inganci. To shi musulunci malamai suna cewa sharaɗi ne na inganci.
Malam, me ake nufi da sharaɗi na inganci?
Yau ma'ana sharaɗi na inganci, in an ce sharaɗin wajibci, wato hajjin bai wajaba kan mutum ba sai an samu wannan sharaɗin.
Eh.
Idan kuma an ce sharaɗi na inganci, ko da ya je ya yi aikin hajjin in ba samu wannan sharaɗin ba to hajjin bai yi ba, bai inganta ba.
Ko da akwai sharaɗin wajibi.
A ɗauka yau ko da akwai sharaɗin wajibi, sai an samu duka biyun sun haɗu, sharaɗin wajibci sun cika, sharuɗan inganci sun cika, to sannan hajji ɗin ya wajaba, kuma in aka yi yayi.
To malam, mu duba sharuɗin inganci.
To na farko, amma sharuɗin inganci
Mu duba na wajibi tukuna, saboda sai an samu na wajibi za a samu na inganci.
yawwa, to wajibi, to akwai amma albulug, balaga.
Na'am.
Hajji ba wajibi ba ne akan wanda bai balaga ba. Kuma wannan sharaɗin na wajibci ne kaɗai ba na inganci ba.
Na'am.
Domin da yaro ɗin zai je aikin hajjin, aikin nasa yayi. Kaga amma yawwa, amma ba bai zama wajibi a kansa ya je yi ba, amma kuma idan ya je to aikin hajjin yayi.
Amma bai sauke ba. Na'am.
Yawwa, akwai al'aql, hankali sharaɗi ne na wajibcin aikin hajji. Dole sai mutum yana da hankali sannan aikin hajjin yake wajibi a kansa.
Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalath, an ɗauki alƙalami ga mutum uku: an sabi hatta yahtalim, wa anil majnuni hatta yafiq, an na'imi hatta yastayqiz, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tastaqim. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kaga hadisin ya kawo hujja akan sharuɗan da muka faɗa guda biyu, da balaga da hankali. Wanda bai balaga ba, ba shi da alƙalami, ma'ana shari'a bata hau kansa ba. Wanda yake ba shi da hankali, shi ma shari'a ta sauka daga kansa.
Na'am.
To waɗannan su ne sharuɗan wajibci. Sannan na ukunsu shine alhurriya, yanci. A da zamanin da can mun sani akwai bayi.
Na'am.
To bawa ɗin nan shi bai mallaki yancin kansa ba, komai nasa yana ƙarƙashin ikon ubangidansa.
Ikon mai gidansa.
Yawa, saboda haka duk abin da zai yi sai da izinin ubangidansa. Duk da cewa wajibi ne yi sallah, wajibi kalmar shahada, wajibi ya azumi. To amma aikin haji da yake abu ne da na farko yana da buƙatar dukiya, shi kuma gashi dukiyarsa gaba ɗaya ta ubangidansa ce.
Mallakar ubangidansa ce. Na'am.
Yawa, na biyu yana buƙatar zai tafi, zai bar inda yake tafi tafiya mai nisa, ya ɗauki lokaci. Wala Allah ubangidansa yana buƙatar hidimarsa.
Wata hidima a wajen shi.
Yawa, to wannan shi ne yasa shi ma bawa haji ba wajibi ba ne a kansa. To waɗannan su ne sharuɗan wajibcin aikin haji. Sharuɗan inganci kuma shine musulunci. Ma'ana wannan cewa musulunci sharaɗin inganci ne ba na wajibci ba.
Ai malam, kamar ka faɗe shi a cikin sharuɗan wajibi, ya zamanto mutum musulmi ne.
A ai na da bayani, na ce balaga da hankali da kuma yanci.
Na'am.
Shi musulunci, wato akwai malaman da suke ƙirga cikin sharuɗan wajibci, amma dai mafi tantancewar magana ita ce shi sharaɗin inganci ne.
Ai malam, ko ka balaga in kai ba musulmi.
Me dalili? Ina zuwa.
In kai na'am.
Abin da ya sa shi ne, ka gane, wato wata matsala ce usuliya wadda malaman usul fiqh suka tattauna akan ta.
Na'am.
Hal kuffaru mukhatabuna bi furu'i shar am ghayr mukhatabin?
Na'am.
Shin kafirai an umarce su su ma da su aikata dukkan abubuwan da musulmi waje ba su aikata ko ba umarce su ba?
Na'am.
Idan aka ce ba umarce su ba, to kenan sai mu ce musulunci shar'i na wajibi. Amma idan aka ce an umarce su sai dai kin yi da suka yi, to shar'i na inganci.
Na'am.
Ka gane? To zance mafi inganci shine al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shar.
Malam, ni ban musulunta ba, kafiri.
Eh, na'am.
Ya za a ce a umarce ni da in yi sallah, in yi azumi, in yi hajji?
Eh, a ƙwarai da gaske.
Ai Allah subhanahu ta'ala da ya halicce mu, ya kuma aiko manzo, ya kuma yadda da musulunci zama addinin da za mu yi. To wannan umarnin ya gama kowa da kowa ne. Baka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba, kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani abun haihuwa ana haihuwa ne akan aqidar musulunci. Da haka hatta ayyan kafirai duk musulmi ne, amma iyayensa su za su yahudantar da shi ko su nasarantar da shi ko su majusantar da shi. Saboda haka magana cewa a yi sallah, a ƙi sala misali, wannan umarnin ya shafi har kafirai. Amma ina gaya maka fa magana biyu ce.
Ina jin ka.
Ka gane? Yawa, magana ce, wata matsala ce usuliya malamai suka tattauna kanta.
Na'am. To malam,
Yawa, amma dai mafi inganci, ka gane?
wannan babban mas'ala ce yani a cikin aƙida.
Na'am.
Bari mu dawo ƙasa-ƙasa ta yadda masu kallon mu za su iya fahimtar wannan mas'ala.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Yanzu mu duba sharaɗin inganci akan mai haji.
To ina zuwa, ka gane? Ayi musuluncin ma zai iya zama sharaɗin wajibci kuma sharaɗin inganci.
Na'am.
Ka gane? A lokaci guda abu ɗaya zai iya zamowa sharaɗin wajibci kuma sharaɗin inganci. Yawa, da haka musulunci ɗin sharaɗin wajibci ne kuma sharaɗin inganci ne.
Na'am.
Ma'ana a wajen wasu malaman kenan. Yawa, to in an ce ma'ana sharaɗin inganci, aikin hajjin bai inganta ba, bai yi ba, sai in an samu wannan sharaɗin.
Na'am.
Misali da kafiri yanzu ya je, a ɗauka ma ya yi karatu misali, ya karanta musulunci misali, amma ba musulmi ba ne, ya tafi aikin hajji, ya je duk abin da alhazai suke yi tun daga ihrami har zuwa kammalawa, to wannan aikin nasa bai ba, rusasshe ne. Saboda me? Ba an rasa wannan sharaɗin na ingantuwar aiki.
Kaga kenan ma idan muka koma can baya, duk abun ibadan da zai yi in dai bai musulunta duk rusasshe ne.
Na eh a ya dama a to ai Allah ta yake cewa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura.
Na'am.
Duk abin da suke ganin sun yi ma na kyautayi, ƙarshe duk bai da fa'ida.
Na'am.
Yawa, to wannan musulunci sharaɗi ne za mu iya ɗaukarsa na wajibci kuma na inganci. Sannan kuma sai wato balaga. Shi balaga shi ma sharaɗi ne na inganci. Ina zama na a haka ne, shi na wajibci ne.
Yani mun sake faɗan su cikin wajibi.
Ka gane, balaga da hankali da yanci.
Na'am.
Wannan shine sharaɗin wato wajibci.
Wajibi.
To na cikon hudun shine wato istida'a da muka bayani a baya.
Na'am. Wanda aka yi bayani can.
Wato sai kuma musulunci ana ganin sharaɗin wajibci ne ko kuma a sharaɗin inganci ko duka biyu ne.
Na'am.
Dama sharuɗan guda biyar ne: musulunci, balaga, hankali, yanci, samun iko.
Na'am.
Wannan su ne sharuɗan wajibcin aikin hajji.
Na'am.
To mu ɗauka cewa wayannan sharuɗan sun cika a kanmu, tunda duk musulmi a duk kusan yana da wannan sharuɗa.
Sharaɗi akan shi, na'am.
Yawa, in banda balaga da hankali.
Eh.
Ka gane? Akwai yara wanda ba su balaga ba. Kaga ba duk musulmi ne kenan yake balagagge ba. Rayin hankali kuma wannan wato wani larura ce take iya bujurwa mutum. To amma dai aka samu mutum musulmi ne shi. Yawa, sannan kuma kamar yanci, yanzu kusan a wannan karnin babu magana bauta.
Babu, na'am.
Kusan kowa ma ɗa ne. Kaga aka ce mutum musulmi ne kuma ɗa ne shi kuma yana da iko, to wannan wajibi ne a kansa ya je aikin hajji.
Na'am.
Da bawa da ƙaramin yaro su ba wajibi ne su je su yi, amma kuma idan suka yi aikin yayi.
Amma duk da haka
Na'am.
har yanzu aikin hajji yana nan a kansu.
Eh, dama shi ne ma'anan cewa wato sharaɗin wajibci ne a kansu amma ba sharaɗin inganci ba.
Na'am.
Da ƙaramin yaro da bawa.
Na'am.
In shi aikin hajjin asalinsa ba wajibi ne a kansu, amma kuma idan suka je suka yi yayi. Saɓanin kafirin da muka ba da misali da shi.
Na'am.
Shi kafir ya je duk abin da alhazai suke yi tun daga harama ya tsaye Arfa ya komai, to bai ba.
Rusasshe ne gaba ɗaya ɗinsa.
Yawwa, su ko da yaro ko da bawa ba wajibi ba ne a kansu aikin hajjin, amma kuma suka yi aikin hajjin yayi. To illa dai wannan bai ɗauke musu hajjin musulunci ba.
Na'am.
Wannan ya tabbata a hadisai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin hajjin bankwana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da ayarin wasu matafiya alhazai. Sai wata mace ta zo sai ta ɗago wani yaro ta nuna shi wajen ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Take cewa ali hadha Hajj? Ya Rasulullah, shin wannan zai iya yin aikin haji? Sai ce qala na'am walaki ajr.
Ƙwarai da gaske zai iya aikin haji, kuma ma kina da lada idan kika taimaka masa, ya kin to da shi, an je miƙati, sa shi yayi harama. Shine ma malamai suke cewa yaro din zai zama ɗayan biyu, ko mumayyizi ko gairi mumayyiz. Mumayyiz shine wanda ya iya abubuwa, zai iya yin da kansa, aka ce yi wanka, yi kaza, yi kaza, zai iya yi.
Ya bambanci.
Gairi mumayyiz shine wanda ba zai iya wannan ba, sai dai a yi masa. To idan gairi mumayyiz ne, shi waliyinsa sai yi masa duk abin da ya kamata ya masa, yi masa wanka, ya cire kayansa na yau da kullum, ya sa ya ɗaura masa tufafin ihrami, yawa, ya laƙana masa niyyar idan zai iya faɗa. In kuma mumayyizi ne, sai a sa shi duk abin da babba zai yi. To wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am walaki ajar, da ta nuna yaron ta ce wannan zai iya aikin hajji, ce eh, kuma za ki samu lada. Ma'ana jagorancin da za ki yi masa da nuna masa ayyukan da zai yi, za ki samu lada. To wannan ya nuna kenan ashe aikin hajji ya inganta daga ƙaramin yaro.
Na'am.
Inda zai je yi aikin hajjin ya yi, ko da yake ba wajibi ba ne a kansa.
Na'am.
Haka shi ma bawa da zai je aikin hajjin, aikin hajjin ya yi, amma ba wajibi ba ne a kansa. To sai dai wannan bai sauke musu farillar aikin haji ta musulunci ba.
To malam, bari eh.
Shi ma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayyuma sabiyin hajja summa balagal hintha fa alayhi hajjatun ukhra, wa ayyuma abdin hajja summa ataqa fa alayhi hajjatun ukhra.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To malam, bari mu duba wani lokaci, gani ina da kuɗin da zan je haji, amma kuma ina son in yi aure.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci akan samu irin wannan matsalolin, sai mutum ya zamanto ban san me zan yi ba. Shin zan je haji ne daga farko ko kuwa zan yi aure ne?
Na'am. To an yi wa Imamu Abu Hanifa, Allah ya masa rahama, irin wannan tambaya. Abin da yake cewa mutum ya je aikin hajji. Kaga wannan shi ma wato ya ƙara ƙarfafa zancen wujubul hajji fauran.
Malam, hajji mumkin ya zamanto ni ina son in kare kaina ne daga faɗawa zina da sauransu.
Eh? A yana.
Na'am.
Eh, wannan shine fatuwar da ita ce fatuwar da Imam Abu Hanifa ya bayar.
Takan iya samu kuɗi. Eh.
Ka gane? Shi yasa har malamai suke ganin to shi ma da bisa wannan fatawar kenan ya tafi akan wato wujubul hajji fauran. Domin an tambaye shi misali, mai tambayan nan yana da buƙatar auren a wannan lokacin, amma kuma ga haji, sai ce da shi ya je aikin haji.
Na'am.
Ko ba komai aikin haji farilla ne, bal rukuni daga cikin rukunin musulunci.
Na'am.
Amma aure duk da malamai sun na iya zama farilla, amma asalin hukuncin aure ake cewa sunna ne. Kako inda ga farilla ga sunna, to dole a gabatar da farilla akan sunna.
Na'am.
Wannan shine abin da ya sa Imam Abu Hanifa ya ce da shi ya bar auren ya je ya yi aikin haji.
Na'am.
To shi ma wannan mu koma mu bashi fatawa irin ta mai takaba ɗin can. Misali sai mu duba mu ga idan wato rashin yin auren zai jefa shi ga halaka, to ya yi auren. Musamman in yana sa ran nan gaba akwai yiwuwar zai samu dama ya je aikin hajji.
Na'am.
Amma idan kuwa baya cikin tsananin buƙatar auren kamar haka, to gaskiya ko mu sai mu ba shi shawara ya je aikin hajjin, aure daga ba wannan ko da yaushe zai iya yi, kuma Allah zai sare masa insha Allah abin da zai aure da shi.
Nan ma akwai wata tambaya da daɗaɗɗiya wadda wata ta taɓa take cewa masalan tana da kuɗi, tana da yaro, yaron kuma yana son ya aure, ita kuma tana son ta je haji.
Na'am. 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 Na'am.
Shine wani daga ciki za ta gabatar?
A to ai wannan dama kai tsaye hajji za ta gabata. Misali ma idan hajjin na farilla ne. Idan hajjin na farilla ne aka ga ita ya shafa. Wancan yaro watakila ce za ta taimaka masa da kuɗin da zai aure ko na makamancin wannan.
Na'am.
Wannan ita ya shafa ita karan kanta. Misali inda za ta je lahira ba za ta tambaye ta me yasa baki taimaka wa ɗanki da kuɗi aure ba. Amma za ta tambaye ta kan me yasa kina da ikon zuwa aikin hajji baki je kin yi ba.
Na'am.
Saboda kaga ita ma wannan lalle ta je ta aikin hajjin nan don ta sauke farali. Yawwa, amma da ce hajjin na nafila ne ta tsawo'i ne, wannan tana iya duba wanne ne fi zama maslaha.
To malam, muna da batutuwa da dama wanda muke son mu tattauna su a cikin haji, musamman ma falalan aikin haji da kuma fa'idar aikin haji, haka kuma me ya haramta ga mai haji,
Na'am. Na'am. Na'am.
me ya haramta gare shi a cikin aikin haji.
Na'am.
Wannan za mu Aje shi sai kuma in mun samu wani lokaci insha Allah ranar
Lokaci mana halinsa ko?
Lokaci ya muna halinsa zuwa ranar Alhamis.
To insha Allah.
Idan Allah ya sa mun samu wurin kuma za mu sake dawowa saboda mu karasa wannan bayani.
Na'am.
Muna fatan Allah da ya sa muna cikin wanda za su yi hajjin bana
Allah ya sa, Allah ya sa.
To ma masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya mun halinsa, sai kuma ranar Alhamis a daidai wannan lokaci, ƙarfe 6 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon Saudiya ko kuma agogon Makka da Sudan, za mu sake dawa insha Allah in mun sake samun dama. Zuwa wannan lokaci muke cewa ku kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ففيك سأشدو ربيب المعاني حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.